Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan wannan babban jarumi wato Adam A. Zango da kuma wannan babban mawaƙi wato Nura M. Inuwa da kuma wannan babban sheshin malami wato Sheikh Aminu Daurawa. Kuma za mu yi maganganu ne akan wani abu guda ɗaya wanda jaruman fina-finai, ko mu ce daraktoci, ko mu ce mawaƙa suka ɗauko da gamu, inda suke ƙoƙarin cewa wani babban littafi, ko mu ce wani babban abu, inda Sheikh Aminu Daurawa ya ƙoƙari wajen kundin tarihi, inda Aminu Daurawa yi bayani kuma ya yi karanta kundin tarihi, mutane da yawa suka ƙaru suka wa'azantu akan hakan. Sai dai wasu jarumai sun yi ƙoƙarin cewa sun ce sai sun mai da wannan kundin tarihi, ma'ana sai sun yi fim akan wannan kundin tarihi. Inda wannan magana da ta zo wa Sheikh Aminu Daurawa, abin ya ji ciwon hakan kuma abin ya yi baƙin ciki akan ya yi magana akan hakan, abin yake nema ya zafi, ko ma mu ce ya yi zafi, inda maganganu kuma yanzu suke yawo, har baƙaƙen maganganu suke yawo marasa daɗi. Sai dai kafin nan bari mu zagaya ɓangaren abin da kuka daɗe kuna yawan tambayan mu. Ina waɗanda suke so waƙoƙinsu su yawo, ma'ana kamar sababbin mawaƙa waɗanda suke so a san su a faɗin duniya? Ina kuma waɗanda suke harkar comedy ko program ko wani interview ko kuma wani project ko kuma dai wani abu makamancin haka wanda suke so su dinga ɗorawa a YouTube channel domin a san su? Ku sani cewa za ku iya ɗaukar wannan number tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp domin a buɗe muku sabon YouTube channel domin ku dinga ɗora shirye-shiryenku. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba, mutum zai iya ɗaukar number mu domin ya kira mu domin ya siyi wanda aka tara subscribers a cikinsa. Kuma mutum zai iya mana magana domin ya siyi wanda aka buɗe mai gabaki ɗaya. Sannan bugu da ƙari, ba ma iya nan ba, akwai wanda da yawa suke yawan yi mana maganganu kan cewa suna so za a yi musu waƙar aure. Ku sani cewa a yanzu mun shirya, idan har mutum yana buƙatar za a yi mishi waƙar aure, wato waƙar biki, ko kuma yana so za a waƙe mishi wani basarake, ko kuma yana so za a waƙe mishi wata 'yar siyasa ko wani ɗan siyasa, ko kuma yana so za a waƙe mishi wani ko wata, ko da a ce ma'aikacin gwamnati ko ma waye. Idan yana so za a yi mishi waƙa, zai iya ɗaukar wannan namba tamu ya bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ya kira mu kai tsaye. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a tallata musu hajarsu, ma'ana kamar 'yan kasuwa da kuma ma'aikatan hannu da dai makamantan, musamman ma dillalai da kuma dai mutane daban-daban waɗanda suke so za a tallata musu hajarsu domin a san su kuma a san inda suke, domin a dinga kiransu ko kuma a dinga zuwa inda suke domin mutane su san su a faɗin duniya, ba iya Najeriya ko kuma ƙasar da suke ba. Za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp. To, bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da abin da yake tsaye da mu, ko kuma mu ce dangane da abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, kamar wannan abu da yake shirin faruwa. Idan ba ku manta ba, a baya mun yi maganganu kan cewa akwai wasu manya-manyan jarumai, ko kuma mu ce manyan daraktoci ko manyan furodusosi ko kuma manya-manyan masu ba da umarni ko kuma manya-manyan mawaƙa, inda suka haɗa kai suka mai da cewa, ko mu ce suka haɗa kai suka zama 'yan uwa, ma'ana tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suka fito ƙwansu da kwarkwatarsu, inda suke so wani babban littafi wanda Sheikh Aminu Daurawa ya yi ƙoƙari wajen ganin cewa ya wallafa wa al'ummar musulmi, ba ma iya al'ummar musulmi ba, mutanen duniya baki ɗaya domin su ƙaru dangane da kundin tarihi. Inda Sheikh Aminu Daurawa ya kundin tarihi, inda ya yi shi ko da application bai tsaya na ɗaya ba har sai da ya je na biyu, inda ya wa'azantar da mutane daban-daban domin su ƙaru. Sai dai wayannan mutane suna ƙoƙarin cewa tabbas kundin tarihi za su yi shi kamar fim, ma'ana suna so za su yi fim ne a kansa, domin suna ganin cewa idan suka yi fim a kansa ai za su samu maƙudan kuɗaɗe, za su samu jahilan kuɗaɗe, domin sun yi la'akari da fim ɗin da aka yi na Annabi Ibrahim, sannan kuma aka ƙara yin fim akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan aka ƙara yin fim akan Annabi Yusufa. An yi fina-finai da yawa akan annabawa har ma sahabbai, sai dai tabbas wasu fina-finan sun fita, amma fa ba wai a ƙasar Hausa ba, mafi yawancinsu Larabawa ne suka yi su. So hakan ne su ma suke so za su yi fina-finan, ko mu ce za su yi fim ɗin akan kundin tarihi gabaki ɗaya, inda suke so fim ɗin za su yi shi a matsayin season, a lalace season ɗin zai iya zuwa 1000 da wani abu.
Ma'ana tun daga na ɗaya har izuwa na 1000 da wani abu. Mutane da yawa tabbas wasu sun nuna goyon bayansu akan hakan, wasu kuma ba su nuna goyon bayansu ba. Sai dai tabbas wasu sun ce hakan idan suka yi hakan zai ƙara tunatar da mutane, musamman ma ga waɗanda ba sa son su saurari wa'azuzzuka ko kuma wani abu wanda ya danganci ɓangaren addini. Kuma kamar yadda wasu suka faɗa, shi kundin tarihi ba wai ya ɓangaren addinin Musulunci yake koyarwa ba, dukkan wani ɗan addini yana koyar da shi, domin tabbas a ciki za ka samu gwagwarmaya ta manya-manyan jarumai, za ka musamman ma ɓangaren shugabanmu wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda ya sha gwagwarmaya da kafirai sosai, inda musamman ma idan aka ba da tarihinsa, ko in ce idan ka ji tarihinsa dangane da yaƙin Badar da kuma yaƙin Uhudu, irin wahalhalun da ya sha, musamman ma inda ya sha wahalhalu a gurin amminsa wato Abu Jahil, inda Abu Jahil ya azabtar da shi ta ɓangarorika daban-daban, inda wasu da yawa suke cewa tabbas Abu Jahil ya azabtar da shi ba kaɗan ba. Kuma inda shi kansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa ya sha wahala a gurin kafiransa, amma dai duk da hakan yakan yi musu fata kan Allah ya shirye su. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin takaitaccen ko mu ce gabaki ɗaya abubuwan da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai na ƙasar Hausa baki ɗaya.